To masu kallonmu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da ita wannan tasha ta Alwilaya TV. Cewa yanzu muna sanar da ku cewa an buɗe layuka, duk da yake lokacin gashi a ƙure. Kenan ana iya bugo waya sai a yi tambaya akan maudu'in da malam yake bayani, sai zama cewa mun miƙa ita wannan tambaya ɗin wajen malam kuma ya amsa mana. Insha Allah. Ga wata malam.
Na'am.
Kamar yadda dai kuke ta bayani kan ita sujuda dai.
To shine abubuwan da ya halatta a su.
Yawwa. To an buɗe layi wa.
Na'am, to abubuwan da ya halatta a sujjada a kansu shine ainihin ita ƙasa ɗin, ita ce tushe.
Na'am ga wata. Eh, kenan ita ce ta farko.
Yauwa, ita ƙasa ɗin da kuma abin da ƙasar ta fitar.
Na'am. To ga ta malam.
Wato kaga duk abin yana koma kan menene?
To ga asalin ƙasa kenan.
Yana koma kan ƙasa ɗin.
To ga ta malam. Ita ƙasar da kuma abin da ya hito daga Na'am.
Kaga ita ƙasa ce ake sujjada a kanta da kuma abin da ƙasar ta fitar ko abin da ya fito daga ƙasa.
To daga ƙasa. To ga ta malam.
Amma da ya cika sharaɗa guda uku.
Na'am. To ga ta malam.
Abin da ya fito daga ƙasa, wato ganye ne, wani yauwa ganye ko yauwa, duk abin da ya zamanto da shi ya zama yana da sharaɗin cewa ya fito daga ƙasa kuma amma ba abinci ba ne, ba a cinsa, ba abinci ba ne, ba cinsa ake ba.
Mhm. To ga ta malam. Kamar ciyawa za mu ce. Mhm. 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 To, to ga ta malam. To,
Ko da ganye ne ya zamana ba cin ganyen ake ba.
to ga ta malam, cin na mutane ko dai na dabbobi?
Muna mutane ba na dabbobi ba.
Allah ta.
In na dabbobi ne kaga ba za a taɓa sujada a kan ganye ba kenan.
To ga ta. Eh, ga ta malam. Yawwa.
Yauwa, ya zamanto cewa shi ganyen duk abin da ya fito daga ƙasa ɗin ya zama ba cinsa ake ba, mutum kenan mutane ba abincin mutane ba ne.
Na'am ga ta malam. To na'am ga ta malam.
Sannan kuma ba abu ne wanda mutane suke tufafi da shi ba. Kaman auduga, ai kaga tufafi ake da shi, kaya ake da ita.
To eh na'am, ƙwarai haka yake.
To saboda haka kaga auduga ba za a yi sujada a kanta ba in ba da larura ba kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba.
To, to ga ta malam. Eh ha.
Sannan kuma shi abin da ya fito daga ƙasa ɗin nan kada ya zama ma'adani ne, kamar irin su ƙarfe, za ka gani irin su dai abubuwa irin waɗannan da ake ganin ma'adanai ne waɗanda ba a ainihin ba za a yi sujada a kansu.
Mhm. To. Mhm. Eh, kamar su zinare, su azurfa.
Kamar su zinare, su azurfa, irin waɗannan.
To ga su lu'u-lu'u da sauransu.
Yauwa, to kaga zai zamanto cewa idan suka cika waɗannan sharuɗa guda uku, wato abin ya kasance ba a cinsa kuma ba a tufafi da shi kuma ba ma'adani ba ne.
To ga ta malam. Mhm. Na'am. To, to ga ta malam. Na'am.
To wannan in ya cika sharuɗa guda uku ɗin nan, to zai zama an yi sujjada a kansa.
Na'am. Akan shi to.
Don haka kaga kenan za a iya yin sujjada a kan ƙasar ita kanta ko kuma a kan ainihin ciyayi ne da suka fito da wasu tsirrai dai kamar yadda muka faɗa.
Na'am ga ta malam. Mhm. To. Na'am. Mhm.
Sannan za a iya yin sujjadan a kan dutse.
To ga ta malam.
Yauwa, a kan dutse.
Eh, dutse tun da yake daga ƙasa.
Ai daga cikin ƙasa ɗin yake.
Eh, ƙwarai haka yake ga ta malam.
Katako ma menene shi? Ai bishiya ne.
Shi ma daga ƙasa bishiya ce ƙwarai.
Kaga za a iya yin sujjada a kansa.
To ga ta malam. Na'am.
Ganyayyakin bishiyoyi duk za a iya yin sujjada a kansu.
To ga ta malam. Na'am.
Ka gani?
To ga.
To irin waɗannan, amma kaga tsaba da ake ci kamar su shinkafa ko wasu iri, kaga waɗannan abubuwa, masara ce, kaga duk ba za a yi sujjada a kansu ba.
To ina. Ma'akulata ne. Na'am ga ta. Ga ta malam.
Hakanan ƙarfe, gilashi da makamantansu, kaga waɗannan duk ma'adanai ne.
Mhm. Eh.
Ko da cewa ƙarfe daga ƙasa yake, to zai zamanto cewa ba za a yi sujjada a kansa ba.
Mhm. Ba shi cikin. To ga ta malam.
To idan babu laifi, ka gani abin da nake so na gaya wa mutane dangane da ainihin abin da ya shafi shi dai sujjada ɗin nan a kan ƙasa, a kan ƙasa kaga mun ce komai yana komawa kan menene?
Mhm, ga ta malam. Na'am ga ta malam. Mhm. Kan ƙasa ne wanda ake so.
Yana komawa kan ƙasa.
Eh na'am.
Wato sharaɗin abu na farko da ake sujjada a kansa ya zama ƙasa ne ko kuma ɗan ƙasa ne.
Shine. Eh na'am, ƙasa kenan ƙasa ta haife shi.
Ba ɗan yauwa, yauwa, ƙasa ce ta haife shi, ƙasa ce ko kuma daga ƙasa ya fito.
To ga ta. To ga ta.
Amma da sharaɗi guda uku: ya zama ba cinsa ake ba, kuma ba tufafi ake da shi ba, kuma ya zama ba ma'adani ba ne.
Mhm. Kuma ba da tufafi. Na'am.
Kaga idan ya cika waɗannan sharuɗa ɗin, to kaga fabihi sai ya kasance an yi sujjada a kan waɗannan abubuwa ɗin.
To ga ta malam. To ga ta malam. To ga ta malam.
To abin da na so daman na ƙara magana a kan sujjada ɗin, ita ma tana da yawa ɗin.
Mhm. Mhm. To ga ta malam.
Yauwa, akwai to
To ga ta malam, mun samu mai kira. Salamu alaikum Sharif Sharif daga Kano, muna maka barka da isuwa.
Yawa. Salamu alaikum Malam Abdullahi.
Muna gaisuwa dai.
Yawa Malam Abdullahi.
Salamu alaikum.
Ana tare da ni?
Muna sauraron ka ƙwarai.
Na'am, muna.
Yawwa, to barkanku da dare.
Bismillah malam, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Yawwa. Yawwa, ina mai wa manzon rahama da Sayyida Zahra da Imamu Ali ta'aziyya ta 40 na Imam Husaini alaihi salam.
Malam Sanusi. No. To. To ilahi Allah ya karɓa.
To masha Allah. Na'am.
Malam
Yawwa, to ina da tambaya.
To bismillah.
To bismillah Malam Sharif Sanusi.
Yawwa, ala gafarta malam, da Allah ina da tambaya akan wata shubuha da take dan yawo.
Na'am.
To.
Ana ta zargin makarantar mu ta mazhabar Ahlul Baiti.
Na'am.
No.
Da kuma na ga maudu'in da kake karanta ya kusa yayi kama da irin wannan.
To na'am.
No.
Ta wai in mutum zai za a lakanta mutum kalmar shahada.
Eh.
Eh, wa'annan bayan Allah, wannan la'anannun wahabiyawan
Mhm.
Aha.
suna yawo da wannan hoton, wannan wani hoton bidiyon wani mutum.
Aha.
Eh, wai in yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna aliyin wa Fatima wa hasanin wa imamai.
Na'am. Na'am.
To in yayi wannan abun, sai kuma ya kawo wa Abubakar wa Umar wa Usman wa Hafsa wa Aisha finna.
Ya Allah.
To da Allah shine nake so da Allah ƴan uwana ƙara dawo hankalin mutane, saboda yanzu wannan wayar da na bugu muna tare da mutane
No.
Na'am.
suna saurare, saboda ana yaɗa musu wannan shari'a. Saboda Allah nake so a ɗan ƙara wayar da
Eh, magana
Eh.
mutane akan wannan abun.
Yasir Habibu kenan ko.
Haka ne ƙwarai da gaske, wannan yana
To.
Yawa, eh, dan Malam Abdullahi, sai an ji mu.
da muhimmanci ƙwarai. To mun gode ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ba da muna godiya sosai Malam Muhammad Sanusi. Insha Allah malam ku dan ma wannan Malam Yasir Habibu shi da wannan.
Yawwa. To, to gaskiyar magana, abin da ya kamata mu lura da shi shine cewa yanda ya kasance cewa aka kawo wasu mutane da sunan cewa su ne Ahlus sunna, amma kuma suke kafirta mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allah ga ta malam. No. Ga ta malam. To ga ta malam. Sallallahu alaihi wasallam. No.
To wannan al'amari ba wani ne ya ƙirƙiri wannan abun ba, shine Turawa.
To ga ta malam. No.
Waɗannan tashoshi, waɗannan ɗin Turawa su suka ƙirƙira waɗannan abubuwa, sai suka ƙirƙiri wasu mutane suka ce su ne Ahlus sunna, sai suke kafirta kowa.
Wanda an ƙirƙiri wasu mutane su ne shi'a. Ahal ah, na'am, farko kenan.
Ina zuwa. To kamar to wai wannan tajriba ɗin da suka samu ta yi daɗi, sun da dalilinta sun kawo rarraba a cikin al'ummar musulmi gaba ɗaya.
To, to ga ta malam. To ga ta malam.
To sai suka ƙara ƙirƙirar wasu.
Malam muna da mai kira kenan. Muna da mai kira gata.
To bismillah.
Salamu alaikum Alhaji Zangon Aya, barka da isuwa. To malam ko abin nan ta yanke waya.
Yawwa, to sai suka ƙara ƙirƙirar wasu a wato su London, wannan ƙasa, irin waɗannan tashoshin, sai a samu wasu sai su ce su Shi'a ne, sai su zo su ringa ƙundumawa ko suna la'antar wasu mutane waɗanda wasu suke ganin su da girma, sai su ce shi'anci ne.
Yauwa sai na to ga ta malam. To, to ga ta malam.
To idan kana son ka karɓa, akwai santa cibiya ta wannan makaranta ta Ahlul Bait, su ne Iraki da Iran.
To, to ga ta. Na'am ga ta malam.
A waɗannan gurare ga akwai maraje.
To
Waɗannan maraje ɗin babu wani marja'i da ya taɓa cewa haka ake zama musulunci.
ga ta malam. Na'am, na'am,
Bilhassili ma ruwayoyi daga Imamu Sadiq alaihi salam abin da yake gaya mana, musulunci ɗin nan ana shiga cikinsa ne da la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
na'am ga ta malam. La illallah na'am sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda ya gaya ma wata kalma ya ce ita ce ake shiga musulunci da ita saɓanin wannan, ka ce masa bid'a ya zo da ita, ba musulunci ba ne.
Na'am ga ta malam. Na'am, na'am ga ta malam.
Wannan sunna da shi'a an yi ittifaki akan shiga musulunci da wannan ake shiga.
To ga ta malam. Eh, muna da mai kira gata. To salamu alaikum Siraja da Ghana, muna maka barka da isowa.
Na'am.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum Malam Siraja, barka da isowa.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
So alaikum salam.
Muna sauraron ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Siraja da Ghana, muna maka barka da isowa.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ka kashe TV ɗinka.
Malam, muna lafiya.
Yau ba.
Salamu alaikum.
Eh, ko ka rage.
Alaikum salam, muna ji.
Alaikum assalam.
Sannan ku malam,
Yawwa sannu,
Barka dai,
yaya jama'a?
alhamdulillah.
barka dai.
Malam, ina da tambaya ne.
To bismillah.
To bismillah malam. Malam Siraj.
Eh, ina da wani tambaya ne.
To bismillah Malam Siraj.
Yawwa bismillah.
Tambayar da nake da ita dangane da
Na'am.
kasa da ake sawa a wajen sallah a goshi.
Na'am.
Na'am.
Turba kenan.
Eh.
Kaman akwai wata ƙasa da ahlu shi'a suke amfani da ita wajen ɗora goshi a sama.
Aha. Aha.
Na'am.
Shi nake neman ƙarin bayani da shi.
To.
Na'am.
Da kuma a
Madalla, mun gode.
Sai to
wazuzzuka da dama bana jin kuna ambatan
Na?
Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Usman.
Aha. Na. Aha.
Na'am, muna ji.
Muna sauraron ka.
Bana jin kuna yawan ambatan su, shine nake son ƙarin bayani.
To insha Allah.
To babu lahi.
Kamar yadda malam wanda ya kira daga Kano
Na.
ya ce yana tare da jama'a, ni ma ina nan tare da jama'a muna sauraron ku.
Aha.
To masha Allah.
Shi nake son ƙarin bayani.
To babu lahi
To
Da fatan za a
muna
na'am.
ba mu amsa.
to ba da lahi, muna godiya sosai, za mu maika wannan ta. To malam, mun sake samu wani kira.
Ban san duka ba ne ko kuma an su
To wani kira ɗin
Siraje daga Libya, assalamu alaikum.
ba'adi ne sukan yi sujjada akan ɗan yatsa, shine ban san menene hujjan yin hakan ba.
Na?
Kamar malam na ji ya kawo akan tsirrai da wasu abubuwa, to shi kuma akan ɗan yatsa
ba mu ji abin da yake cewa ba gaskiya.
Sai ka ɗan ɗaga sauti, Malam Siraje.
menene hukuncin wannan? Muhammad Awal ne.
To
A Muhammad Awal, to bismillah.
Eh, Muhammad Awal daga Libya ba. Na ce kamar sujjada akan ɗan yatsa, menene ainihin hukuncin yin ta?
Aha.
Kamar na ji malam ya kawo akan tsirrai da wasu abubuwa da ƙasa. Na
Aha.
na'am.
ga wasu ba'adi kuma sukan yi akan ɗan yatsan su.
Ahsant.
Haka ne. Na'am.
Yawwa, ina da tambaya kan wannan, shine
Babu lahi. To
Yawwa.
menene hukuncin yin wannan sujjada din akan
Na'am.
babu lahi.
babban dan yatsa ne ko na kan ga wasu shi'a sukan yi wannan?
To babu lahi, mun gode.
Assalamu alaikum.
Insha Allah. Malam, to masu sauraron kallon mu, muna ba da haƙuri cewa an yanke waya, zamanin zai za a ba lokacin bai da tsawo kawai da aka saba kullum.
Saboda lokacin namu ɗan kaɗan ne. Yawwa.
Insha Allah ga ta malam, kun ɗauko bayani dangane da Yasir Habibu, irin waɗannan bidiyo da ake.
Yawwa. To da Allah na'am. Yawwa. Wannan wanda ya tambaya nan da Allah a bi ni bashi.
To ga ta malam.
Zan kawo masa hadisai daga Imamu Sadiq, daga littattafai na makarantar Ahlul Baiti, inda suka tabbatar mana da cewa shi musulunci ɗin nan shi ne menene wanda dukkan mutane suke cikinsa.
To ga ta malam. No. No. To ga ta malam.
Wato ba a ce sai wanda yake bin makarantar Ahlul Baiti ba.
To ga ta malam.
Duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah to musulmi ne.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am ga.
So da haka duk wanda ya zo ya gaya maka wata magana daban ya ce haka ake zama musulmi, to wannan ba sawa'un ba wahabi ne da sunan Ahlus sunna yake magana ko da sunan wani abu daban, to ka ce masa wannan ba musulunci ya zo da shi ba.
Na'am. Aha. Aha. To ga ta malam. To ga ta malam.
Hakanan kuma shiga zama mabiyin makarantar Ahlul Baiti, babu wani sharaɗi da aka ce dan kana son ka zama kana kai shi'a ne.
Aha. Na'am ga ta malam. Mhm.
Misali kana son yanzu kai kana bin makaranta kama malikiya ko wani abu, yanzu kana son ka zama mabiyin makarantar Ahlul Baiti, a ce ka wani ce ashhadu an la ilaha illallah wa wani abu daban, sai kuma ka tsine wani, to wannan bid'a ce wasu suka zo da ita.
Mhm. No. No. To. Na'am ga ta malam.
Idan ya ce a wani littafi ya zo da ya ce mutum ya sani a makarantar Ahlul Baiti ba a ce ga wani littafi wanda gaba ɗaya duk abin da ya zo da shi ingantacce ne ba.
Mhm.
Don haka duk littafin da ka gani na hadisi a makarantar Ahlul Baiti, to akwai raunanannen hadisi a cikinsa, akwai ingantacce.
To ga ta malam. Mhm. To ga ta malam.
Raunanannun nan suna nan, malamai sun yi bayaninsa. Don haka in ya ɗauko hadisi ya gaya maka, sai mu ce maka to wannan hatta su malaman makarantar Ahlul Baiti sun ce wannan maga hadisin ma ko ma na ƙarya ne ko kuma mai rauni ne.
Mm. Na'am. Mhm. To ga ta malam.
Ta wannan ɓangaren kenan.
Na'am gane.
Sai wannan da yake magana akan sujjada ɗin da yake ba mu gama.
Ba yawwa aka wannan da farko wanda ya yi magana cewa ba hijja ana ambata su sauran sahabbai wannan yawwa.
Yawwa, yawwa, baya jin, to watakila bai saurari karatuttukan da muke abin nan ba.
Mhm.
Idan ya saurari sauran karatuttukan inda ana yin maganganun da faɗi, har Gadir nan an yi wajen kwana nawa akan ainihin wane ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bayansa ya ce shi ne khalifansa.
To. Na'am ga ta. Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To akan wannan ne aka samu waɗannan makarantu ɗin.
To ga ta malam.
Saboda haka in yana bibiyan mu insha Allah zai ƙara samun ƙarin bayani akan ita wannan.
Eh. Mm.
Muna magana ne akan waɗanda Allah da manzan Allah suka ce mu bi a bayansa bisa ruwayoyi ingantacce a littattafan Shi'a da kuma littattafan sunna.
Eh. Mm. Na'am. Mhm. Eh, kenan a taƙaice a nan kawo magana dai bata zo kansu ba ne, shi yasa ba a yi.
Yawwa, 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 don haka ba ma a wannan maudu'in ake tattauna ta ba.
To eh.
Akwai karatuttuka kamar imama a cikin Ƙur'ani a wannan tasha ana yi, akwai ainihin dalilanmu da dai wasu kuma in yana tare da wannan tasha ɗin Allah ya da zai gani.
Eh. Na'am. Mhm. Eh. Na'am.
Sai maganar wannan sujada ɗin akan ɗan yatsa.
Yawwa, akan hannu.
To da Allah Ba mu ƙaraso gurin ba, shi ma yana cikin abin nan ɗin, amma da idan mutum ya rasa abin da zai sujjada a kansa, ya rasa ainihin ƙasa ɗin, ya rasa abin da zai sujjada a kansa, to sai ya yi a kan bayan tafin 'yan yatsunsa, bayan tafin 'yan yatsunsa.
Na'am. Eh, lokaci ya abin nan fa. Yawwa. Eh. Na'am. To.
To amma idan wani yanayi mutum yake ciki wanda waɗanda suke yake tare da su za su iya kafirta shi ko za su iya cutar da shi, to dan sun fahimci ya sa turba ko wani abu, to yana iya yin sujjada akan abin da ya samu, ba buƙatan ma sai ya sa wani bayan tafin hannu ko wani abu.
Na'am ga. Mhm. Eh. Eh, in sun fahimci shi shi'a ne ko to aka yi. Eh, na'am.
Ya samu kansa a wani yanayi wanda in yayi sujjada akan turba ko abin da ya zama wajibi ya sujjada a kansa, to mutane za su iya ci masa mutunci, zagin su, wasu abubuwa dai su kasa fahimtarsa, to sai ya sujjada akan abin da suke yi, sallarsa ta yi.
Mm. Eh. Fahimta. Eh. Eh, na'am. To ga malam, masha Allah. To gashi dama kun yi bayani kuma lokaci ya abun nan.
Yawwa. Eh, to dama saboda lokacin tuntuni ya ƙure.
Ya to madalla, muna godiya sosai insha Allah.
Yawwa. Yawwa, insha Allah.
To masu kallon mu, muna dai ƙara ba da haƙuri, lokacin yau gashi ya zo da sauri ya ƙare, kuma a nan dai muke muku bankwana ko kuma nan za mu dasa aya cewa sai lokaci na gaba, kuma muna fata za a ci gaba da kasancewa da ita wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa mai albarka. Kuma muna fatan alheri baki ɗaya. Ni da ni gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.